Rundunar sojin ƙasar Amurka ta miƙa bayanan matakin da ya kamata a ɗauka a kan Najeriya biyo bayan zargin cewa ana yi ma mabiya addinin Kirista kisan gilla a arewacin ƙasar. Ga dai jerin matakai guda uku da ƙasar Amerika ta ce za ta ɗauki guda ɗaya a cikinsu. Kamar yadda jaridar New York Times ta ruwaito cewa rundunar sojin ƙasar Amurka mai lura da ɓangaren Afirka, US Command wato AFRICOM, ta miƙa matakai guda uku zuwa ga cibiyar kula da harkokin yaƙi na ƙasar Amurka wato Department of War, wanda ya kamata Donald Trump ya ɗauka a kan Najeriya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ne dai ya ba da wannan umarni wa rundunar sojin ƙasar da su yi nazarin irin matakin da ya kamata a ɗauka a kan Najeriya saboda zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Matakai guda uku dai da rundunar sojin ƙasar Amurka ta ce za ta ɗauka a kan Najeriya su ne dai kamar haka. Wato mataki na farko shine mai tsanani, wanda ya haɗa da girke manyan jiragen yaƙi waɗanda za su rinƙa jefa manyan bama-bamai masu cin nisan zango a sansanonin 'yan ta'addan da ke arewacin Najeriya. Wanda wannan mataki dai yana buƙatar ƙasar Amurka ta kafa sansanin sojin ta a cikin Najeriya kafin aiwatar da shi. Haka zalika, mataki na biyu shine tsaka-tsaki, wanda ya haɗa da ɗaukar matakin amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa waɗanda suka haɗa da ƙirar MQ-9 Reaper da kuma MQ-1 Predator domin a dinga kai farmaki sansanin 'yan ta'addan da tawagar su har ma da ababen hawansu. Shi ma dai wannan mataki yana buƙatar kafa sansanin soji, amma ba dole sai a cikin gida Najeriya ba. Sai kuma mataki na uku, wanda a cikinsu shine ya fi sauƙi, wato za a haɗa rundunar tsaro na haɗin gwiwa tsakanin dakarun Amurka da Najeriya, wanda ya shafi musayar bayanan sirri na tsaro, horo da tallafin kayan aiki da sufuri, da ma ƙaddamar da hari akan sansanonin 'yan ta'addan da suka haɗa da ƙungiyoyin Boko Haram da ɓarayin daji da ma masu garkuwa da mutane, wanda wannan mataki ma shi ma yana buƙatar a kafa sansanin sojan Amurka a cikin gida Najeriya. Sai dai wasu daga cikin jami'an cibiyar tsaro na Amurka sun ce waɗannan matakai ba lallai ba ne su kawar da matsalar tsaro a Najeriya wanda zai sa a daina kashe Kiristocin ba. Dole sai ta kai ga ƙasar Amurkan ta ɗauki matakin yaƙi a cikin gida Najeriya irin wanda ta yi a ƙasashen Afghanistan da Iraki. Wannan dai shine halin da ake ciki a yanzu a cewar jaridar New York Times, domin kuwa ana jiran matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai ɗauka ne a cikin waɗannan matakai guda uku. A matsayinka na ɗan Najeriya, shin a cikin waɗannan jerin matakai guda uku, wanne ne kuke ganin ya dace a ce da shi aka yi amfani domin kawo ƙarshen waɗannan ayyuka na ta'addanci da ke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya? Har ila yau dai a ɓangaren malaman addini na ci gaba da tsokaci akan wannan lamari.
Saƙo nake son aika zuwa ga Kiristoci Najeriya. Na farko, Kiristocin Arewa, za ku kafa mummunan tarihi a Najeriya. Dama kun saba kafawa, amma dai yanzu za ku kafa mummunan tarihi wanda ƙasar Afirka gaba ɗaya ba za ta manta da shi ba. Bal ba wai ƙasar Afirka ba, duniya baki ɗaya ba za ta manta da shi ba. Shine ƙirƙiro faɗa na addini. Dama kun faye ƙirƙire-ƙirƙiren fitina ta addini. Kowa ya san dai Kiristanci daga baya shigo ƙasar nan ya isko Musulunci. An san shekarar da Kiristanci ya fara zuwa Najeriya, amma Musulmai sun rungume ku, an zauna lafiya. Saboda tarihin da suke da shi daga manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda ake hulɗa da wanda ba musulmi ba. To abin da nake so in aika sako ga Kiristocin Arewa, musamman na Arewa, dan su ne fitinannun. Ɗan uwanku ne ya je ya ƙirƙiro wannan bala'i. Kuma idan har bala'in ya tabbata, to zai zama na duniya ne, ba na Arewa ba. Zai zama na duniya. Domin Amerika ba ta taɓa yin kuskure Na announcement ko sanar da cewa za ta auka ma wata ƙasa ba. Tun da aka yi Amurka, gani tarihi na abin da sani, ba a taɓa samun kuskure wanda Amerika ta yi ba akan cewa za ta auka ma wata ƙasa da yaƙi. Ba taɓa yin kuskure ba irin auka ma arewacin Najeriya da yaƙi da suna addini. Ba ta taɓa yi ba. Kuma ta riga ta faɗa. Dama Bakane ya ce wai magana zarar bunu, in ta fito ta fito. Ba ta taɓa wannan kuskuren ba. Ta ce za ta yi yaƙi dan addini. Za ta yi dan addinin, amma za ta sakaya. Za ta ce za ta yi ta yaƙi da ta'addanci, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Amma yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tona asirinsu, sun buɗe baki sun faɗa, sun ce addini za su zo yaƙa. Kuma wani addini? Wani addini? Addinin Musulunci. Amerika za ta san waye Musulunci. A gidanta za ta san waye Musulunci, a gidanta. Ba wai a nan arewa ba, a gidanta za ta san menene Musulunci. Za ta san, eh, ashe da ma dai kara ne ake masu. Wallahi za ta sani. Za ta sani wallahi. Domin wannan yaƙi tabbas idan aka fara shi, babu abin da zai hana ya zama yaƙin duniya. Yaƙin addini fa ne. Ku kuma Kiristocin arewa, butulu, butulallu, marasa godiya Allah, marasa tunani. Kuna cikin ƙasashen musulmi, kuna yadda kuka ga dama. Mu kun hana mu a ƙasashen kudu, kun hana mu, ‘'yan uwanku Kiristoci na kudu sun hana mu komai, sun hana mu dukkanin ‘yanci na ɗan adam. Amma mu a nan, saboda ku ‘'ya'yanmu ne, ‘'yan ƙasarmu ne, muna tare da ku. Abin duk kuka dama, hatta su ‘'yan kudun ma Inyamuran su za su zo arewa su yi abin suka ga dama na kwanciyar hankali da ‘yancin ƙasanci. Da kuka zo kuka ƙirƙiro wannan bala'i, za ku san su waye musulmi, za ku san meye ma'anar yaƙin musulunci. Ku sani duk abin da ake yi fa na yaƙe-yaƙen Zangon Kataf, Yelwan Shendam, yaƙin Shagamu, yaƙin ina, duk yaƙe-yaƙen da ake ana kashe ɗaruruwan musulmai fa. Ku sani fa yaƙi ne mai shubuha. Yaƙi ne mai shubuha. Musulmai ba su tabbatar da cewa yaƙin addini ba ne. Amma duk lokacin da musulmi ya tabbatar da yanzu za a yi yaƙi ne saboda addini, to za ku san su waye musulmai. Za ku san suwa suke riƙo da addini. Domin yanzu wannan yaƙi da Amerika za ta kawo a arewa, to yaƙi ne lafiyayye, yaƙi ne mai tsarki, yaƙi ne wanda yake da wato shahada ce lahiyayyarta, babu ko wani gurɓata, ba shubha, babu komai, domin addini aka zo yaƙa. Shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda haka al'umma da za su shiga cikin wannan yaƙi, al'ummar da ba su taɓa tunanin su shiga yaƙi ba, saboda ba su yarda yaƙunan da ake yi ba, saboda suna ganin kaga yaƙin Boko Haram, al'ummar mu da malaman ba su yarda yaƙin musulunci ba ne ba. Ballantana yaƙin bandit, Boko Haram, ISIS, mai take suna can, abin da irin su Alƙa'ida, dukkan su gaba ɗaya al'ummar musulmi ba su yadda da cewa yaƙin musulunci ne ake yi ba, ba su yadda ba. Amma suka ɗauka kawai yaƙi ne wanda ya saba tsari. Amma wannan yaƙin da Amerika za ta kawo ma arewacin Najeriya cikakken yaƙin musulunci ne. Saboda haka Kiristocin arewa, ku ji, ku ji ma idanu, ku ji ma kunnenku, ku gana ma idanunku. Kun kira ruwa, kun kira ruwa, kuma wallahi ruwa za su ci ku. Ku kun san abin da ainihin Amerika ta je ta yi a Afghanistan. Ai Amerika bata je Afghanistan shirin yaƙin musulunci ba, ba ta faɗa ba, ta sakaya. Amma ta baro su ko ba ta baro su ba? Ta baro su. Saboda haka Kiristocin arewa, kun yi abin kunya, kuma za ku kwashi kashinku a hannu wallahi. Duk yadda ba kwa tsammanin al'amari ya kasance, sai ya kasance. Saboda haka shawara ta gare ku Kiristocin arewa, Ku yi kukan kura, ku tashi tsaye, ku hana wannan abun faruwa, ku tabbatar ma da Trump wannan magana fa ƙarya ce. Ku kuka ɓallo ta, ku kuka kunna wutar, kuma ku za ku kashe ta. Saboda mu yanzu komai magana mun ce ba gaskiya ba ne, to shi Trump ba zai yarda ba. Ku kuka yi ƙaryar, kuma ku za ku je ku ƙaryata kanku. Amma wallahi ku sani, wallahi wannan yaƙi ba yaƙi ba ne local yaƙi, yaƙi ne na addini, rigimar addini kuma, rigimar addini kuma a faɗa. Da a ce an sakaya ne, misali an ce za a zo yaƙin bandit ne, ko za a zo yaƙin yan Boko Haram ne, ko za a zo yaƙin ta'addanci, kamar yadda suka saba sakaya suna, amma da nihin yaƙan musuluncin. To yanzu da Allah da yake Allah ya san ita Arewa addinin da gaske ake yi, sai Allah ya hana su wannan sakayawa, sai suka hito hili za a zo a kare Kiristocin Arewa. Alhamdulillah, kila akwai rabon da za su yi shahada. Bari in gaya muku, ku Kiristocin Arewa, ku sani fa shi yaƙin addinin musulunci ga musulmi babu asara ciki. Imma nasru wa imma shahada, ko dai nasara ko kuma shahada. Duk wanda aka samu daidai ne a tsarin yaƙin addinin musulunci. Musulmi idan an zo yaƙi, in dai na addini ne, mutuwar alheri ce, nasarar alheri ce, babu asara a ciki. Ku sani. Kuna zannen ku lahiya Arewa, malam, komi an maku komi. Kun maka manya-manyan cocina a cikin daji, kun yi manya-manyan cocina a cikin tsakiyar biranenmu. Amma saboda neman fitina, kun je kun kwakwalo ma kanku abin da zai ruguza su gaba ɗaya Arewa. Kade mutum nan yaƙin addini ha, wannan yaƙin yaƙi na duniya ne, ba wai yaƙi bai na Arewa, yaƙi ne na duniya. Kuma ƙila ma ba a taɓa yin yaƙin duniya da zai yi zafinsa ba. Ku bari ku gani. Allah subhanahu wataala ya kare mu, kar Allah ya sa abin ya faru. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu ga ƙasar mu. Yanzu wai yadda fa aka yi fa, yadda fa Trump yawa da Isra'ila suka wa Palestina aka rugurguza, haka ake so a zo a rugurguza Kano, a rugurguza Sokoto, a rugurguza Abuja, a rugurguza duk wani dogon bene da ka sani zai kwanta ƙasa, duk wata gada za a karye, duk wani banki za a yi raga-raga. Yadda wai abin da suke so su yi mana kenan. Wai kuma sun zo su kare Kiristoci. To Kirista ai ba dai zama ba dai kuma ba dai zama Arewa ba kuma. Ina Kiristoci ba san waye musulmi ba, shi yasa wato ka san shi idan kana ainihin abin nan, wato kawaici, sai a ga kamar banza ne, kan wallasa, a ga kamar banza ne, an kashe mutane wuri kaza, ɗaruruwa, an kashe kaza, an kashe kaza, duk ba wani abin da ya faru. Allah Ubangiji kada ya kawo wannan bala'i, Allah ya tsare mu shi. Idan kuma ya kawo, Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a.